إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، mahimmancin tallafi da ayyukan jin kai lokacin buƙata. Alkur'ani mai girma ya kwadaitar da ciyarwa da yin ayyukan jinƙai da tallafi da miƙa hannun jinƙai ga mabukata, musamman lokacin buƙata. Idan muka kalli Alkur'ani mai girma tun daga juz'i na farko, sura ta 2, har zuwa juz'i na ƙarshe, za mu ga Allah Maɗaukakin sarki yana kira, yana yabo, yana zaburarwa, yana umarni da ciyarwa da yin ayyuka na tallafi, yana kuma siffanta muminai da yin haka. Allah ya ce game da muminai: Alif lam mim zalikal kitab la raiba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wannan sifa ɗaya ce daga cikin sifofin farko da Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta muminai da su a cikin Alkur'ani mai girma. Ba ya faɗi imaninsu da ayyukansu na gari, sai kuma ya faɗi wani aiki na gari wanda muka yi magana a kan shi a yanzu, shine ciyarwa. Bayan ci da dukiya ta hanyar zakka ta farilla, sai kuma ciyarwa ta hanyar ayyukan jinƙai. Sannan Allah mai girma ɗaukaka ya faɗi waɗanda suka fi cancanta idan an ciyar a ciyar da su, su ne dangi, uwaye, uwaye da dangi. Da haka ya zo cikin hadithi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ci da kanka, sannan mafi kusa da kai, sannan mafi kusa da kai. Sannan Allah mai girma ɗaukaka cikin juz'i na ƙarshe na Alƙur'ani sai ya faɗi lokacin da yin ciyarwa ya fi lada. Allah ce fi yawmin dhi masghaba, lokacin matsananciyar yunwa. To haka za mu samu wurare da yawa cikin Alƙur'ani mai girma Allah maɗaukin sarki yana kira, yana zaburarwa akan ciyarwa da yin ayyukan jinƙai. Yana faɗin cewa wannan shine ɗabi'ar muminai, kuma wannan shine ayyukansu, kuma yana zaburarwa akan yin haka. Haka a cikin hadisai da dama muna gane da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke kira zuwa ga ciyarwa, musamman idan muka ɗauki hadisin Muslim wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu mutane suka zo wajen shi, wanda dukkaninsu suna cikin ƙabilan Mudar, suka zo cikin halin buƙata, ga rama a jikinsu, ga walki a ɗaure a jikinsu, ga alamar wahala da yunwa da buƙata tare da su. Nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hauka mimbari ya karanto su ayoyi na Alqur'ani, daga cikin su cewar Allah: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Domin ya nuna mu mutane 'yan adam tushen mu ɗaya, asalin mu ɗaya, ba wanda ya fi wani sai wanda ya fi tsoron Allah. Sannan kuma ya kira zuwa ga duba, zuwa ga tanadi domin lahira. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Ya kuma su imani, ku ji tsoron Allah, kowace rai ta yi dubin abin da ta tanada domin gobe. Ku ji tsoron Allah, lalle Allah mai ba da labari ne ga abin da kuke aikatawa. To haka za mu ga nan take manzo Allah ya ce a yi sadaka, mai tufafi ya kawo, mai kuɗi ya kawo, mai kayan sawa ya kawo. Nan take wani ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya je ya kawo sadaka. Daga nan kowa ya tashi, mai kawo kuɗi ya kawo, mai kawo abinci ya kawo, mai kawo tufafi ya kawo. Dan lokaci kaɗan sai ga yawan kaya na sawa sababbi da fitattu, sai ga abinci, sai ga kuɗi sun taru a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan take manzon Allah fuskar ta dinga Kyalkyali, yana nuna jin daɗi da annashawa da murna da abin da waɗannan sahabbai suka yi. Daga nan manzo Allah ya ce wanda ya sunnanta sunna a musulunci yana da ladar, yana da ladar waɗanda suka yi aiki da ita. Wato wani abu wanda shari'a ne mutane suka bashi, sai wani ya zo ya raya shi, mutane suka bi shi suka yi aikin, to yana da ladar yin aiki, yana da ladar duk wanda suka yi koyi da shi. Da wannan nake kira da babban murya ga mawadata da mabukata, ga mawadata su yi ƙoƙarin ganin sun tallafa ma jama'a a wa'annan kwanaki da ake cikin matuƙar matuƙar buƙata. Da wahala ka yi sallah a cikin masallaci, kowane masallaci da mutane suke taruwa a cikin shi, face ka samu wani mabukaci ya tashi yana roƙon abinci, ko wani ya tashi yana faɗar kwanan gidansa ya tashi, ko ya ce katangarsa ta faɗi, ko bayansa ya rusga. To irin waɗannan lokuta kowa ya sani ga dai tashin farashin kaya da aka samu, sannan ga lokacin damuna, yawan ruwa waɗanda suke takaita mutane daga fita nema. To yanzu ana cikin matuƙar matuƙar buƙatuwa zuwa ga tallafi da agaji da mika hannun jinƙai ga bayan Allah. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin wani hadisi sahihi wanda yake cikin Sahihul Jami', manzo Allah ya ce Allah madaukakin sarki yana karɓar addu'o'inku, yana jinƙanku dan masu rauni a cikinku saboda ikhlasin su da kuma addu'o'insu. Haka ya jama'a, 'yan kasuwa, manoma, makiyaya, duk wanda da masu sana'ar hannu, kowa ya ƙoƙari a anguwarsu, a shiyarsu, a inda yake, ya tallafa ma mabukata. Allah yana son irin haka. Kuma da wannan tallafi da wa'annan ayyukan jinƙai sai Allah ya sanyaya mana, ya tausaya mana, ya yalwata arzikinmu. Sannan a hirɗinmu da jingina halin da ake ciki ga gwamnati ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, bai kamata ba, ko mantawa ne da Allah cewa wannan gwamnati ta kawo talauci, wannan gwamnati ta kawo tashin farashi, wannan gwamnati kaza kaza, wasu masu jafa'i, wasu masu zagi, wasu masu la'ana, wasu masu miyagun maganganu ga gwamnati, tun daga shugaban ƙasa har zuwa gwamnonin jihohi, har zuwa ciyamomi, kantomomi na ƙananan hukumomi da sauran masu riƙe da mukamai na ministoci ko mukaman kwamishinoni da sauran manya-manyan ma'aikata. Jingina irin wannan gare su ba daidai ba ne. Domin ya zo cikin hadisi ingantacce, zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farashi ya tashi. Sahabbai suka zo suka ce, ya Rasulullah, ka kayyade mana farashin kaya domin farashi ya tashi. Sai manzo Allah ya ce Allah shine mai sanya farashi, shi ke shimfida arziki ga wanda yake so, shi kuma ke karɓa arziki ga wanda yake so. Ya ce ina so in haɗu da Allah gobe kiyama ban da haƙƙin kowa. Kaga kenan tashin farashi, tsadar kaya, ƙarancin abubuwan more ma rayuwa ba hannun gwamnati yake ba, hannun Allah yake. Duk da gwamnati ke buƙatar yalwata ma jama'a da tallafa masu da agaza masu da ba su bashi da ba su kyaututtuka, in Allah bai nufi wannan ya zama sanadiyar ɗauke talauci da rashi da buƙatuwa ba, ba zai kasance ba. Da haka a hirɗinmu yan uwa musulmi mu kauce ma irin waɗannan maganganu domin suna da illa ga tauhidinmu. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka ya shimfiɗa arzikin shi gare mu, ya tausaya mana, ya yalwata mana, ya kuma ɗauke wannan matsananciyar buƙata da yunwa da rosan gidaje da ake samu sanadiyar ruwan sama, ya tausaya mana, ya mana gafara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.